Zai kawo wajen tafiya da university. Mu ba yanzu muke ji ba, lokacin mu ba matsala, amma muna son mu yi foundation in babu mu jami'o'in nan su tsaya da kafarsu kuma su ci gaba, kuma su ci gaba cikin ƙarfi. Abinda muke so shine wannan jami'a da ma jami'o'in mu guda biyu ya kasance sun samu daraja. Ba ma son mu rinka fitar da yara, yaran da za su rinka fita su rinka yin abubuwa na kunya wanda ilimin su ba ƙarfi saboda wasu dalilai. Duka dalilan nan mun tattoshe su. Wannan jami'a musamman ta Northwest, wannan kuɗaɗe mun sa su domin tunanin Allah shi ya san daidai. Allah shi ne ya yi kyankyaso, shi ya yi sauro, shi ya yi ƙuda. Bakin iya binciken da na yi a duniya a laboratory, har yanzu ban samu dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba, amma ba a tambayarsa cewar me yasa yi. Ba don haka ba da sai mu ce me amfanin sauro a duniya, me amfanin wasu abubuwa da muke gani ɗan adam ba zai iya sani ba. Amma dai ba da za ka yi, sauro ina nan, kuda ina nan, kyankyaso ina nan. Kuma Allah ba inda ba aiko da masifu. Muna addu'a Allah kawo sake kawo mana masifa a jihar Kano. Shekarun da muka gani na masifa, abubuwan da aka gina na alheri suka ruguje, muka ɓata lokaci 'ya'yanmu a makarantu ba ciyarwa, makarantu ba gyara, Wudil ta lalace. Sauran makarantunmu sakandare har yanzu muna nan muna yaƙi in za mu gyara makarantunmu ba kyan gani. Muna addu'a wannan tsari namu ingantacce na inganta rayuwar jama'a jihar Kano, Allah ci gaba da inganta shi. Amma dole sai mun yi tsari na inda Allah ya kawo sauro ko kuda. Wannan shi yasa muka sa na goyi bayan ₦75,000 a biya, amma muna sa ran Allah yarda nan gaba kowa zai gane. Muna kira ga dukkanin jama'a wanda suke da halin biyan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.